Su shafa.
Masu yin
Masu shafa Ai ba ma socks ba.
socks.
Na haɗu da wasu sojoji ne, su akan boot ɗinsu suke yin.
Har takalmi.
Wai an masu fatawa akan haka. Sai na tambaya suna wurin yaƙi ne, suka ce a'a, wai amma dai in suna wasu movement haka, so su kan akan takalmin boot ɗinsu suke, shi ne ban san.
Na'am. Na'am. To, mas'alar ita ce abin da ya inganta babu kokonto shine shafa akan khuffi. Shafa akan khuffi. Mun san menene khuffi. Shin za a yi shafa akan wani khuffi ko ba za a yi shafa ba? To malamai sai suka sa sharuɗa. Ka san wato matsala ce wannan mai ɗan wahala. Shin wato matsala ce ta alƙiyasul lughawi wa shar'i. Idan shin takalmi boot ya shiga cikin wannan huffin, akwai hadisai na ni'al amma ba su inganta ba duka da maganganu da malamai suka yi akan su. Shi yasa ban yi ta'arrud zuwa gare su ba. Abin da ya inganta shine matsalan huffi babu saɓani akan ingancin hadisansa. To, shin boot za a yi kiyasin sa a lugha ko a shari'a da huffi? Shin za a kira shi dan in kiyasin sa a lugha za a yi, to shi ma ya shiga ciki bin nas. To malamai sun sa sharuɗa guda uku. Na ɗaya, sanyawa ana da tsarki. Na biyu, wanda yake fa inni adkhaltuhuma tahirataini ɗin nan ko? Na biyu, imkaniyatu tatabu'il mashi. Na uku, rashin khuruq, ya zama babu khuruq. Me khuruq? Ramummuka. Da ko da yake sun yi ta maganganu akan faɗin ramin da ake nufi tsakanin wannan abin da aka sa da ƙafa. To in ya zama ya cika wannan sharuɗan, to da dama sun tafi akan cewa za a iya. Ina fatan mun fahimta. Wato in ya zama an shigar yana da tsarki, sannan ana tafiya da wannan abin a al'adance ba matsala, an saba tafiya da shi, sannan ya rufe idan sawu, sannan babu khuruk, ramummuka tsakanin shi da ƙafa, to wanda zai sa ruwa ya isa zuwa ga ƙafan, to za a iya shafa shi. Saboda haka ko a ce sun ɗauke shi matsayin huffi, domin aka ce za a iya shafa ya koma kiyasi, shi kuma kiyasi ba a yin shi akan rukhsa, akan rangwame. Idan muka ɗauki shafan huffi rangwame ne, to sai dai ka san shi shafan huffi rangwame ne ko ba rangwame ba ne. To shi ma matsala ce ta saɓani. Ko da yake ba saɓani ba ne a tsakanin malaman sunna, tsakanin malaman sunna da shi'a. Watan shafa in general, shin shine asali ko wankewa ne asali? To shi ma ita ma matsala ce ta saɓani. To ala kulli halin akwai saɓani tsakanin malamai akan wannan. Wasu sun tafi akan cewa musamman yadda kuka faɗi, idan suna wajen yaƙi ko cikin laluran da ba za a iya yi ba, ba za a iya cirewa cikin sauƙi ba, to za su iya shafawa. Amma da yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi ba sai a cikin laluran da ba za a iya cire wannan takalmin ba, saboda ƙiyasi ne na shari'a ba ƙiyasi ne na lugha ba. Na'alu daban, huffu daban. Abin da nassi yayi umarni shine huffu, da haka ba za a yi ƙiyasin huf na'al akan huffi ba, saboda sunaye ne daban-daban, abubuwa ne daban-daban. Saboda haka shi kuma ba a ƙiyasi akan rangwame, ana ƙiyasi ne akan asalin azima. Ina fatan mun fahimta. So matsala ce ta saɓani dai. Mafi yawan malamai, yawanci in na ce abu matsala ta saɓani, ban cika cewa ga abin da nake fatawa da shi ba. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi, amma wasu sun tafi akan cewa za a yi, so sun ɗauke shi kiyasi ne na lugha, watan da na'alu da huffu duk abu ɗaya ne, ba wani bambanci, musamman gashi ya cika dukkan waɗancan sharuɗan na huffi. To sai dai idan socks ne, to suna ganin ba za a yi ba saboda bai cika waɗancan sharuɗan ba, kuma ba a kiran socks huffi. Allahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum.